Wani kuma ya ja ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yace masifar da ake ciki zagin waliyai da ake yi, shi yasa ya ɗauki ɗamarar karanto sunayen waliyai wai dan alalashi Allah da wa'annan sunaye. Ya ce shehu wane ne a talili a tagazuti, shehu wane ne albarbari, ɗaliban albarrada. Wai wa'annan ne za a kira Allah ya yi damuwa. Ga sunayen Allah nan da yawa, walillahi lasma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Sunayen Allah kada za a kira. Allah ya da sunaye masu kyau, yace ku kira shi da su, kar ku kira a talili a tagazuti. Ya mutu ya yi mushe, ba abu da zai wallahi. Kar ka kira albarbari mai barbara, kar ka kira shi albarrada, ƙyale shi, ka kira Allah. Walillahi lasma'ul husna fadu biha qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Ku kira Allah ko ku kira ar-rahman, su za ku kira su amsa. Allah ne za ka kira, shi za ka kira ya saurare ka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, yana ubangijinku yace ku kira ni, ni za ku kira zan amsa muku. Ud'uni, ku kira ni. Ko banda shirme, duk wayannan waliyan fa da yake faɗa daga shekara 150 ne baya zuwa 200 da aka yi su, yana cewa ɗalibai ne na Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ɗan wani ne Fas a Maroko, kabarin shi yana Fas. An haife shi ne a Ainu Madin. Ainu Madin yanzu tana cikin wannan ne Algeria, amma kabarinsa yana Fas. Duka duka da haihuwar shehun nan zuwa yau magana ta shekara 200 baya. Yau mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam fa shekara 1456, shekara 1456 barin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, ko ba gaba ne? Daga shekara 1456 barin Annabi duniya zuwa sai da aka yi shekara 1250 sannan Shehu Tijjani ya zo. Amma shi ne wai waliyansa, wai ma'anan ala inna auliya Allah shi ne ma'ana kiran su albarrada, sa'ar su wane ne al mai barbara, albarbari mai barbara. Wai to daga tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, al'asharatu al-mubash me al-mubashsharuna bil janna. Wayannan mutum 10 da manzon Allah yayi musu albishir da aljanna duk ba waliye bane, a waliye ne. Kuma na ji shi yana faɗan waliyan shehu ɗin, wato cikin wato rauhanai, wani waye ya ilu, wani waye waye ya ilu, wai cikin waye, cikin aljanu. Duk irin wayannan tatsuniyoyi ne, ma azallahu biha min sultan. Duk a watsar da su, a riƙe Allah. Shi ne ma'ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A riƙe Allah shi kadai wajen tauhidi, a kadaita shi da bauta, a kadaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Kuma kuna magana maulidi, maulidin manzon Allah, amma har a tashi rabin zaman kuna faɗan falala ne, falalar waliyanku. Ƙarfi kenan. Maulidin manzon Allah na gaskiya, a manzon Allah za a tsaya. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Anan za a tsaya, anan za a tsaya in dai sun da gasken maulidin manzon ne. To amma dama an sha faɗa cewa da yawa ba maulidin manzon Allah ba suke yi, a fakewa ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin maulidin wasu.
To sai a tuba a daina. Kana cewa kai masoyi manzo Allah ne, amma a ce maka annabi yayi kaza ka ƙi kai. Na gaba kafin mu shiga cikin karatu shine duk wanda ya abin kirki mu karfafe shi, mu yi masa addu'a. Brekete Family da yan Abuja nan mun san shi ko? Yawwa, Ahmed Isa, Brekete Family, hembe lembe lembe. Eh, wannan mutumi kwanan nan yana yawan sani kuka, yanda naga yana mutane suna kawo kukansu da ya kamata su kai wa gwamnati a saurare su, amma ina ba gwamnati a ƙasa, ba wanda za ka yi kuka, ba wanda za ka yi kuka. An raina mu, ba mu da mutunci a wajen gwamnatinmu, ba ruwanta da mu, shi yasa ba mu da mutunci ko a waje. A ba ku ga ba abin da aka yi ma Libya? 'Yan ƙwallonmu suka je Libya, jirgi ya tinkari Benghazi, aka ce a kawai juya can kai gabar, aka kai su wani ƙauye aka ajiye su ba ci ba sha a awa 16. Saboda menene? Ba ƙasa, ba gwamnati, ba mai ka mutunta naka, na waje sai ya mutunta ka. Wannan ƙa'ida ce. Sun ce wai an yi musu laifi ne a nan, to sai suka yi ramuwar gayya. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Sunan an ajiye su awa 2 ne zuwa 3, su kuma sai suka ajiye mutanenmu awa 16 zuwa 20. Ah, balarabe kenan, buzu yake ji. Ai buzu da ka taɓa masa ƙasarsa, kai da baka da hankali, ai baka kishi ƙasa. Sai an ce ku ringa kishin ƙasa, kowa tsaya yana me ba kishin ƙasa. Buzu Libya, ƙasar fa ba shugaba fa, ƙasar ba shugaban ƙasa, ba wanda ya san. Kowane yanki suna da shugabansu, amma har yanzu ƙasarsu tana ransu. Suka ce an walakanta su a nan Uyo, sai suka ce sai sun rama. Suka ajiye 'yan ƙwallo ba ci ba sha ba ruwa a tsaye. To mai hankali sai ya gane. To Ahmed Isa mutum ne mai kishin ƙasa, mai taimakon jama'a. Da yawan 'yan arewa ba san shi ba sai kwanan nan. Da yawa na wani abin na Siman wane ne, Abbas. To duk wanda yake nan garin shekara 15 ya san wani aikin, ya san abin da ke kenan, taimakon marasa ƙarfi, ba ruwansa da addini ko ƙabila. Za a taimake ka, ba da jari, ƙwato maka haƙƙi, shiga maka faɗa, duk yana yi. Allah ya saka masa da alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nas ila Allah anfa'uhum linnas. Mutanen da Allah ya fi so a wajen Allah su ne mutanen da suke wa mutane amfani. Kar ka zama kai a duniya baka yi kowa amfani, kai sai dai amma kai kullum haka ne kawai, kai amma kai baka taimaka ko da komai, ko da shawara, ko da wa'azi, ko da nasiha, ko da alfarmaka. Kana ofis a ce har kai ritaya baka taimaki kowa ba, ba wanda ka ɗauka aiki kai asara, ba wanda ka ɗauka aiki, ba wanda ka taimaka kai, kuma kai ka bi kowa san a taimake ka. Ka san na yi wani bincike, mutanen da suka fi kowa san kansu da san a basu da rowa, kuma su fi kowa san a musu. Je ka tunani, mutanen da suka fi kowa san a taimake su a basu sun fi kowa rowa, sun fi kowa ƙin su su taimaki mutane. Manzon Allah ya ce mafi soyuwan mutane a wajen Allah shine wanda suka fi amfanin mutane. Ko share layanku ka rinka yi, ko share ruwa, hanyar ruwa ka rinka yi. Kana da hanyar ganin wani, Haɗa shi, wani yana so ka haɗa shi, haɗa shi ya taimake shi, ko zai kewaye ka, ba su kewaye ɗin, kai ne a sama. Manzo Allah ya ce wa habbul a'mal ila Allah azza wa jalla sururun yudkhiluhu ala muslimin. Manzo Allah ya ce mafi soyuwan aiki a wajen Allah shine ka sanya farin ciki a zuciyar mutum musulmi, ka sa mutum farin ciki. Aw yakshifu anhu kurba, ko ka yaye masa wani bakin ciki. Duk wani abun wannan bawan Allah daina yi, a sa ka nishadi, a yaye maka damuwarka, a shiga da bukatarka. Wannan musulunci ne, kuma lada ake samu. Ba aikin wannan aiki ya fi kiyamun laili sallau, ya fi kiyamun laili, ya fi azumin nafila ɗan azumi ya bi. Mu ka san mu Najeriya kan da akwai sallah, a ai mu duk duniya ba da kan wala sallah, amma mu'amala da sallar ina wannan a sallah, a cika masallaci a yi sallah sai kasan nan, a cika masallaci a ƙyale liman da yunwa ba ce fane sai kasan nan, kuma a yi tsaki in yake fito da sun musa ba haka ba ne sa da sun gushe ya ce eh ya tabbatar. Mazala ya ce au ya qadi anhu dainan, aikin da Allah ya fi so ka biya wa mutum bashi. Mutum yana bashi ya dame shi, biya mai, amma maka ce mai kai zan biya maka zo, in ka ƙara citowa barwana yawwa. To ka san mutanenmu a daidai nan zan ce ina ganin wasu suna ta buga wani mutumin waya da ƙananan bukatu.